Ga 'yan kasuwa waɗanda suke so a tallata musu hajojinsu a wannan tasha tamu, za ku iya tuntuɓar mu ta wannan lambar wayar da kuke gani. Ba iya nan muka tsaya ba, ga masu buƙatar invitation card, wato ma'ana katin gayyata na biki ko suna ko taro, ko kuma wanda yake so a haɗa mai banner ko flyer ta kasuwancinsa, zai iya tuntuɓar mu shi ma ta wannan lambar wayar. Hausawa na cewa mai talla a kullum shi ke da riba. Mun gode.
Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Rashin sani ya fi dare duhu. Kashi na 46. A hankali Salma ta nemi duƙewa don ba za ta iya ɗaukan irin riƙon da yake mata ba. Gaba ɗaya jikinta rawa yake saboda tasirin kaifafan idanun sannan, sai dai bai ba ta damar hakan ba, don damtsa hannunta ya riƙe daga tsayen da yake, ya shiga nuna jikinta da yatsansa cikin tsabar bala'i. Dama haka kike zuwa aikin ko kuwa yau ne kika yi wannan shigar? Kalli kayan jikinki, ki kalli yadda suka kama ki suke fitar da dukkanin wani sura naki a fili, kuma don ba ki da hankali. Shi ne har kike yawo gaban kowane gardi a haka, me nufinki a kan hakan? Ko kuwa dama kin saka ne don su kalle ki, su yaba tsarin halittarki su ce kin yi kyau. Me yasa ku mata gaba ɗayan ku ba ku da tunani ne? Ko da yake ba rashin tunani ba ne, tsabar iskanci ne da neman ki ja hankalin mutane kanki. Ke ko baki suturta jikinki ba don mutuncin kanki, ai kya yi don mutuncin 'ya'yanki. A matsayin bazawara a ce baki hankali ba, baki san ya kamata ba, baki san mutuncin kanki ba, to sai yaushe za ki sani? Irin tarbiyyar da kike ikirarin kina ba yaranki kenan? Irin tsarin da za ki koya musu kenan ko kuwa? Shi ya sa dole a ce ba za a auri 'yar mace ba, domin kuwa tarbiyya sai dai in Allah ne ya ci da ita. Zuwa yanzu kam tuni Salma ta sulale a ƙasa tana kuka, kuka take tun daga cikin zuciyarta. Tsananin zafin da zuciyarta take mata ji take kamar ta fiddo ta waje ta ajiye ko ta samu sauƙi. Tunda take a rayuwa ba a taɓa jifanta da mugayen kalaman da suka daki zuciya da rayuwarta kamar yau ba. Me yake so ya ce? Me yake so ya kira ta? Yana nufin tana tallan kanta ne ko me? Hala ba su suka ba ta uniform ɗin da zai ba da zai zo ya ci mata mutunci da zarafi akan haka. A lokacin me ba ta yi ba don a bar ta ta saka kayan da take so aka ce ba zai yiwu ba. Amma shi ne yanzu a haka yake da bakin gaya mata waɗannan mugayen kalaman da duk duniya ba a taɓa faɗa mata masu zafinsu ba. Gaba ɗaya jikinta rawa yake saboda tsabar kukan da take yi, yayin da shi kuwa sai kai kawo yake yi a ofis ɗin, don har lokacin bai ji ya ji sanyi ko yaya ba a zuciyarsa. Ga kuma kukan da ta sanya shi a gaba tana masa, hakan ya sa shi a cikin fitar hayyaci ya daka wa Salma tsawar da bata san lokacin da kukan ya ɗauke ɗin ba. Haka ma numfashinta yake yawo na wucin gadi kafin ta fusgo shi jin zai yi nisa. Za ki ɓace min da gani ko sai ranki ya ɓaci? A yadda take haka ta nufi fita tsabar firgita da ta yi. Zaro ido ya ganin za ta fita kanta a buɗe, gashinta a watse kan kafaɗu da saman bayanta. Tsalle ya sha gabanta riƙe da hijab ɗin hannunsa ya jefa mata a fuska. Sanya hijabin ta yi ta fita da sauri, shi kuma ya jingina da ƙofar yana mai da numfashi kamar wanda ya yi tsere. Boturar rigarsa ya fara ɓallewa da sauri da sauri har ya cire kwat ɗin, sannan necktie ɗin ma fincike shi kawai ya yar ya nufi can cikin ɗakin da ke ofis ɗin, wanda aka tsara shi kamar bedroom, sai dai shi ma akwai kujeru har da TV set ɗin ta da kuma bathroom. Wanka ya da ruwan sanyi sannan ya fito ya sake kayan jikinsa.
Sai lokacin ya ji zuciyarsa ta ɗan yi masa sanyi, sai dai ba wai ya huce ba ne. Ƙure ƙarfin AC ɗin ɗakin ya yi tare da faɗawa kan gadon don bacci kaɗai yake buƙata a lokacin. Don tuni ya ji zuciyarsa ta fara masa suka. Ya sani in ba magani ya sha ya bacci ba yanzu sai ciwon sai tashi. Maganin kuwa ya sha wanda yake ɗauke da sinadarin sa bacci. Bai daɗe da kwanciya ba kuwa baccin ya awon gaba da shi. Haisam da ya dawo daga raka baƙi ofis ɗinsa ya wuce, hakan ya sa bai san me yake faruwa ba sai da ya gama haɗa wasu takardu da yawa wanda Abu Aulad zai signing tukunna ya nufi ofis ɗin. Ya yi mamakin ganin Salma kife kan desk ɗinta don ya san ba ta bacci a wajen aiki, to ko dai ba ta da lafiya ne. Ƙarasawa ya yi wajen ya fara kiran sunanta a hankali, sai dai ba ta amsa ba, shi kuma jin shiru ya ɗauka bacci take. Yin hakan ya sa ya wuce ofis ɗin nashi kai tsaye. Knocking ya yi amma kuma da mamaki sai ya ji ya yi ƙofar. Ya yi alamun ba a rufe yake ba. Shiga ya ofis ɗin amma sai ya fara cin karo da kayan Abu Aulad a watse a ƙasa. Don ko da ya cire coat ɗin da tie ɗin gaba ɗaya ya watsar da su ya shige ciki. Da sauri Haisam ya fita daga ofis ɗin ya koma wajen Salma. Bubbuga tebul ɗin ya shiga yi da ƙarfi, ya san hakan ya sa ta ɗago fuskarta da ta canja kamanni saboda kuka ta watsa masa jajayen idanuwanta da suka kumbura. Sai da Haisam ya razana ganin yanayinta, hakan ya sa kiɗime ya janyo wata kujera ya zauna tare da fara tambayar ta lafiya, me ya same ta, me ya faru da fuskarta da idanunta haka. Ba ta amsa masa ba sai kuka da ta sake fashewa da shi don duk ta tuno kalamansa sai ta ji sam ba za ta iya daina kuka ba. Da ƙyar Haisam ya samu ta fara magana, sai dai cike da muryar kuka, hawaye na fitowa daga fuskarta. Ya Haisam, na yi kama da karuwa ne ko kuma na yi kama da mai tallan jikinta? Ina yin shigar da bai kamata ba ne ko kuwa ina mu'amala da wani namiji? Ko kuma yarda ta ce ba a yarda da ita ba? Don Allah ka faɗa min Yaya Haisam. Ban fahimci zancen ki ba Salma, me ya faru da har ya kawo waɗannan kalamai? Ka faɗa min kawai eh ko a'a Yaya Haisam, kuma ka ji tsoron Allah ka faɗi iya gaskiyarka. Baki siffantu da ko ɗaya daga cikin kalaman nan ba Salma, ke ɗin nutsatsiyar mace ce wanda shi ne dalilin da ya sa na yi wa abokina sha'awar ki na kuma tsaya har sai da na tabbatar auren ku ya yiwu da izinin Ubangiji. Don haka ki kwantar da hankalinki, ke ɗin mutuniyar kirki ce. Abokinka ya ci min mutunci, ya zage ni, ya aibata ni irin cin zarafin ta tun da nake a rayuwata ba a taɓa min irin shi ba. Na yi da na sanin auren nan Yaya Haisam, wallahi na yi da na sani da dan ban da shi babu abin da zai haɗa ni da Abdallah balle ya min wulaƙancin da ya min yau. A kiɗime Haisam ya shiga girgiza mata kai cikin tashin hankali, gaba ɗaya kwakwalwarsa ta rikice. So yake ya san me Abdallah ya yi wa yarinya mai haƙuri da har ya ƙure ta take waɗannan maganganu. Ga kuma irin yadda gaba ɗaya kamanninta suka sauya saboda kuka, wanda kallo ɗaya za ka yi mata ka san koma me aka faɗa mata yana cizo da sukarta a cikin zuciyarta ba kaɗan ba. Ki bar faɗin haka Salma, kina sa ni jin na cuce ki kamar ban miki zaɓi na gari ba. Kamar ni ne silar komai da ya same ki. Salma, ni na yi ruwa na yi tsaki wajen ganin yiwuwar aurenku. Don haka ki buɗe baki ki faɗa min me ya miki, ni kuma na miki alƙawarin ba zan taɓa bari Abdallah ya cutar da ke ba, zan kare ki da duk ƙarfina insha Allah. Jujjuya kai ta shiga yi don ko da wasa bakinta ba zai iya maimaita baƙaƙen kalaman da ya faɗa ba, bare kuma har ta dangana da ya dangana ta da su ba za ta iya ba sam. Na gode sosai Yaya Haisam, Allah ya saka maka da alkhairi ya ƙara wasu mama lafiya da nisan kwana. Abin da abokinka ya san bai daɗi da kai, don haka ba zan taɓa ganin baƙinka a nan wajen ba.
Ba kai ka ja min komai ba, kai da alkhairi ka nufe ni ba sharri ba. Maganar abin da ya yi min kuma ka bar ta kawai. Kallonta ya ce, ba na matsa na ji me ya faru ba ne, ina so in ji domin in yi masa magana ko don gaba ya kiyaye, don zaman aure ne kuke, wanda zama ne ba na yau za a rabu ba, ba na gobe ba, sai sanda Ubangiji ya tsara, wanda muke fatan mutuwa ta raba. Kawai fa ka bar maganar Yaya Haisam, Allah ya kyauta kawai, kuma kawai ya kuma ji don kanshi kawai shine abin da zan faɗa. Ba zan miki dole kan sai kin faɗa min ba, sai dai ina so ki sani Abdallah ɗan adam ne wanda dukanmu ajizai ne, muna yin kuskure da ba daidai ba, so dole wataran ya karkace, haka kuma zamanin aure ya wuce wasa, dole ne sai an saɓa, abin da ake so shine kawai fahimtar juna, hakan ne zai sa ko an saɓa abin ba zai munana ba. Ba dan ina abokin Abdallah ya sa zan ce miki shi ɗin mutumin kirki ba ne, ba wai zan kare shi ba ne, ba kuma wai zan yabe shi ba ne, sai dai domin halinsa ne, shi ɗin mutumin kirki ne mai sauƙin hali, mai wuyar fahimta amma da sauƙin mu'amala. Shi ɗin mutum ne mara son shiga haƙƙin ɗan adam ko kaɗan. Baya son ya zama silar ɓacin ran wani, baya son ya zama matsalar wani, don haka ina mai baki haƙuri a madadinsa. Ya yi kuskure kuma insha Allah zai gyara, amma don Allah ba don ni ba ko shi ba, ki yi masa uzuri. Rashin uzuri a tsakanin ma'aurata shi yake taka muhimmiyar rawa wajen mutuwar aure a wannan zamanin namu. Ki yi masa afuwa don Allah. Hawayenta ta share tare da gyaɗa masa kai tana yaƙi. Kar ka damu Yaya Haisam, ya wuce. Ya ƙara cewa ki haƙuri kin ji, ita rayuwa ko ba ta aure ba sai da haƙuri, balle ta aure da shaiɗan ba abin da ya fi so kamar ganin ya lalata. So ba zan so ku ba da ƙofar da wani rikici zai fara shigowa cikin aure da ko wata 3 bai rufa ba. Ta ce Allah ba komai, ya wuce kawai, tunda na faɗa maka ina ganin zan tafi gida da lokacin tashi na yayi. Sai da ya ɗan kalle ta cikin shakkun yardarta kan abin da zai faɗa kafin ya furta. Ki daure ki shiga ki duba shi, ko da na shiga a watse a ƙasa na tadda kayan shi kuma baya main office ɗin shi, da alama ya shiga ɗaki ne. Kallon shi ta ce ka yi haƙuri Yaya Haisam, ba wai ba zan je ba ne, sai dai ba ni da wannan matsayin, ka yi haƙuri. Tana faɗa ta wuce kafaɗar ta saƙale da jakarta ta yi signing out sannan ta fita. Hakan ya sa take jin ta ko a gida. Sukuku haka take jin ta ko a gida, shi ya sa kwanciya kawai ta yi. Shiru ta yi cikin tunanin kalaman da ya gaggaya mata. Hakan ya sa wasu sabbin hawayen ɓalle mata. Sai da ta yi ya ishe ta sannan ta wuce toilet yin wanka. Fuskar ta ta tsira wa ido a miro, ganin yadda ta tasa kama idanunta gaba ɗaya sun sauya launi sun kuma kumbura, har ta fara ƙoƙarin cire kaya don yin wanka, sai kuma wani tunani ya faɗo mata. Hakan ya sa ta gyara rigarta da ta fara ƙoƙarin cirewa, kana ta fito tare da ɗaukar abayarta ta maida kan yunifom ɗinta ta fice zuwa sashen Hajiya. Gaba ɗaya zuba mata idanu suka yi ganin yadda kamanninta suka canja kamar wadda ta kwana tana kuka. Wani kukan ta fashe musu da shi wanda a lokacin ƙunar kalaman ne ba su bar ta ba, da ta tuno sai ta ji kamar lokacin suke faɗa mata. Yake faɗa mata, wannan ya sa hawayenta ya kasa tsayawa. Ki yi magana Salma, me ya faru? Me ya same ki? Kin saka masa ƙwayar ne ko yaya? Ya kama ki ne kina saka mai? Hajiya ta ta jero mata tambayar. Bai kama ni ba Hajiya, don ban yi ma yunƙurin sawa ba. A tsari na sai yau zan saka. Ajiyar zuciya duk suka sauke a tare, kana Hajiya ta ci gaba da tambayar ta. Ita kuwa Sumayya jikin kujera ta koma ta jingina ta ci gaba da chatting ɗinta.
To me ya faru da ke irin wannan kukan kamar wadda iyayenta suka mutu? Kin ga kuwa fuskar ki kuwa, Salma? Murya raunace tana zub da hawaye ta fara tsara musu kalaman da kwakwalwarta suka kitsa mata nan take. A kan Shiraiha ne Hajiya, gaba ɗaya yarinyar nan ta tare gaba ta tare baya a rayuwar Abdallah. Komai sai da saninta da yardarta yake yi. In taƙaice miki, har ya fara mai da sunan wasu kadarorinsa nata, ma'ana ya mallaka mata su halak malak. Hakan da na gani ne ya tashi hankalina, shi ne fa na yi magana, maganar da ta janyo shiga ta yanayin da nake ciki yanzu. Domin kuwa ya tabbatar min yana gab da mai da sunanta kan komai da ya mallaka, wai ita ɗin mai son sa ce. Da na zage ta shi ne ta mari na har fuskata ta kumbura. Tsananin zafin marin da takaicin abin da yake faruwa ne ya sa ni ta kuka, shi ne kika ga idanuwa.
Ta yin nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah. Bisalam, mu kwana lafiya.